Ku ji tsoron Allah ba, tarayyanku da annabi ba zai amfana muku komi ba. Kuma har yanzu, fala takhda'na bil qawli, matan annabi, kada ku kaskantar da magana, ku yi ta ƙasa ƙasa ƙasa, murya mai daɗi ga wani wanda ba Annabi Muhammadu ba. Fa yatma alladhi fi qalbihi maradun, har wanda a cikin zuciyarsa akwai ciwo irin na zina, fa yatma, yayi tsammanin zina da ku. Matan annabi, ku yi magana mai kaushi, ku yi magana mai kaushi. Salamu alaikum ya ka ce, mi ka zo yi? Na zo neman taimako ne. Dama an buɗa musu ƙofa sabai su je gidan annabi su karɓo abun amfani. Wai za su antumuhunna ko mata'an fas'aluhunna min wara'ihi. Wannan suran duk za ta gaya mana. Sahabin annabi yana da yanci je gidan annabi ce salamu alaikum. To in sun zo karɓa, Allah ya ce kasi sassauta magana. Me kake nema? A ina neman abu kaza ne, ko ban yi girki a gidana ba. Matar annabi ta ɗebo ta kawo mishi, ta je girki. Allah ya ce fala takhda'na bil qawli fa yatma alladhi fi qalbihi maradun. Kar ku yi magana sassaucicciya wanda mata take wa mijinta, balle mai ciwon neman zina yayi kwaɗayin yin zina da ku. Wa qulna, in kun zo magana ku faɗi ƙaulan, zance, ma'arufa, sananne. Malam, shine Allah ya tsara. Ina zaki je? Tace ina ruwanka? Ba zai tambayi sauran bayani ba, wucewa gaba zai yi. A shi kenan, ai ƙwarai ta gama da shi. To haka ake son mata, ɗan uwa musulmi. Kar a je ana ta kaskantar da murya a waje. Kaga wata keke NAPEP kawai zai haɗa kuma, bayan Allah, ina za ka je? To ina ruwanki don kakanki? Ina ruwanki? Wannan mijin da ba muryar da baka yi wa mijinki, yanzu kina yin ta a keke NAPEP ke. Ai kuna gaba a hakan ne, amma da ana yi wallahi. To kaji, kaji, a don Allah da Annabi, sutura wa alaika, hadisin mata, sutura wa alaika, eh, sutura wa mata suka ce sutura wa alaika, ba su jin, ba su son magana kenan. Ai wala abin da ake yi kenan, ai haka kawai babu nan. Yan uwa musulmi, wani kuma namiji ne zai tambaye ta, da ta ce me ya hada ka da ni kake tambaya na? Sai kaga ya ce me keke na fa zan sauka nan, shi ma da iska zai wuce gaba. To duk in aka samu mutanen ƙwarai, malam, al'amari ba zai lalace ba, yan uwa. Don haka Allah ga yanda ya tsara, in mace za ta yi magana ba a mijinta ba, ta san ba mijinta ba ne, ta yi murya mai kaushi wanda babu alaman wani abu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai ya ce mana:
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
To iya kasuwa, to iya kasuwa.
الصلاة الزكاة وأطعن الله ورسوله.
To iya kasuwa. Ya ce mana, malam:
إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Ya ce wa ƙarna, kuma ku tabbata ku zauna. Ba dai kuna aure ba ne? Fi buyutikunna, a cikin ɗakunanku. Wala tabarrajana, kada ku riƙa yin fita tabarrujal jahiliyati. Ku zuba kafu tashbihi, balaga ce wanda kuma aka shafe mata kafu tashbihi, kai ka san wace iri ce. Tabarrujal jahili, ai ka tabarrujil jahiliyati, kamar irin fitan jahiliya, babu lullubi, babu saya jiki, babu komai, sai ya ɗauki gele iska yana ɗauka a fita. Allah ya ce mutanen kirki mata, kar ku yi haka. Doka ta taso daga gidan annabi, ta hada da dukkan mata, ƴan uwa musulmi. Kada ku yi fita irin fitan jahiliya ula na farko. Fitan jahiliyan farko za a fita tsirara ne, ko tufan da ka ganta ma kawai ka san ba tufan Allah da annabi ba ne. Yan uwa musulmi, to Allah ya hana mata su irin wannan fita. Ka san yanzu wata akan ashana sai ta je Central Market, ashana, ashana, gashi a ƙofar gidansu ana sayarwa a shago, amma sai ta tafi ashana za ta sayo kawai, ta je Central Market, saboda zai ta je ta gauriya da maza, ta yi shuɗanya ta dawo. Kun ji iyaye na mata, wala tabarrajana tabarrujal jahiliya, kar ku fita, ku yi fita irin fitan jahiliya, ku rufe jikinku lub lub. Sannan kuma wa aqimna salata, ku tsaye da sallah. Ina mata da tuka tuwo ke hana su sallah da wuri? Ina mata da ɗinki ke hana su sallah da wuri? In fara wa'azi daga gida na tukunna, a domin kafin matan ku su ji sai na wasu ji. Eh, haka ne walala. To dai mata kuna ji, duk abin da kike yi ki bari, ki je ki sallah sannan ki dawo. Qur'ani ya nuna mana mai wasa da sallah iri wannan ba a karɓan sallansa. Duk halin da kake ciki, to ka bari, in shago ne ma ka kulle shi ka zo kai sallah. Allah na kallon ka abin da kake yi, ɗan uwa musulmi. Don haka iyaye na mata, Allah ya ce bayan kun tabbata a gidajenku, ba ku fita irin fitan jahiliya. Ba wai ba za ku fita ba, fita guda uku ne ba, kamar yadda iyayenmu na farko suka faɗa.
Wai ranar suna in an haifi mace, to za a kawo fito da ita wajen wanzami a mata aski. To ai sai a ce, to wa ya ce a fito da ita ran suna? Ran suna akwai aya da za a fito da ita ne? Fita na biyu, ran da za ta yi aure dole a fito da ita da gidan babanta, za a kai ta gidan miji. Fita na uku, ran da ta mutu za a kai ta kabari. Kaji fita mara amfani. A ba haka Allah ya faɗa ba. Allah bai hana da kaga bai maganar Makka ba. Allah gafarta mana. Eh, bai maganar Makka ba. Makka kuma gashi za ta je. Yan uwa musulmi, masallaci ma za ta je, duk ai maganar sa ba. Don haka fita irin fitan jahiliya shine ba a so. Mace in za ta fita ta tabbata ta rufe jikinta cip cip, ta rufe jikinta. Wato yudinina alaihinna min jalabi. Duk sura za ta gaya mana yadda ake lulluɓe jikin ma. Yan uwa musulmi, karki fita da gele iska na ɗauka. Wata ma matan aure ta yafa ɗaya anan, ɗaya anan, kanta sai ɗan kwali kawai. To kun ga ba a yin haka, yan uwana mata. Don haka in za ki fita, ke musulma ce mai mutunci, ki fita irin na addinin musulunci, yanda ko mugu ne ya gamu da ke ya san ba ke matar wasa ba ce. Yan uwa musulmi, don haka wa aqimna salata, kuma ku tsaye da sallah, wa atina zakata, mata ku ba da zakka. Ashe kun ga wannan aya ta haska mana mata suna kasuwanci. Kar ku tsare mata a cikin gida ba sa kasuwanci. Idan ba kwa son su fita su yi kasuwanci, ku ba su jari su yi irin cinikayya irin na ɗaure-ɗaure na mata. Ana zuwa ana siya, ko ba a samu? To kar ku yi koro, kar ku yi rowa, ku ba su. Ka san wani da ya ba matarsa jari gara ya mutu saboda keta da mugunta da bai son matar ta yi gaba. A kar a yi haka. A buɗa musu hannu, a ba su dama su yi kasuwanci irin na gida. Mata yanzu zamani ne, kasuwanci ko a ina take za ta yi. Yan uwa musulmi, don haka a buɗa musu, sai ka ga malam kuna zaman lafiya. Yau tana samun ɗan abin da take kashewa ko bata roƙe ka ba. Yan uwa musulmi, saboda haka a buɗa musu, a buɗa musu, domin in bata nemi kuɗi ba, yau za ta huda zakkan? Sai ta nemi kuɗi. Wala tatamannaw ma faddalallahu bi ba'dakum ala ba'din, lirijali nasibun mimma iktasabu walin nisa'i nasibun mimma iktasabna. Allah ce kowa daga cikin tsakanin maza da mata, duk wanda ya kama kasuwanci Allah zai bashi. Kaga mata suna kasuwa, maza suna kasuwa. Wa atina Allah, kuma mata ku yi wa manzon Allah da'a, wa rasulahu, ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'a. Allah ku yadda shine mai doka, dokan nan ba ta zuwa muku sai ta hannun manzon Allah, kada ku karyata shi. Innama yuridu Allah, Allah yana so ne ya ku matan annabi, liyudhhiba ankumur rijsa, ya tunkuɗe muku dukkan najasa, ya tunkuɗe muku dukkan datti, ahlal baiti, ya ku mutanen gidan annabi, wa yutahhirakum, Allah yana so ya tsarkake ku tadhiran, tsarkakewan gaske. Gidan annabi babu datti sallallahu alaihi wa sallama, gidan annabi babu mugun abu, gidan annabi lafiya launin. Yan uwa musulmi, wannan matsala rigima ta faru tsakanin annabi da matansa. Ka san mata ko annabi take aure, amma da sai ta masa gatsali. To dai haka suka yi wa annabi, sai da Allah ya shiga tsakani aka daidaita su. Yan uwa musulmi, saboda haka mata bata san shugaban kasa ba, bata san gwamna ba, bata san duk da dai in dai gadara ce ba kai wa mace ba. Yau duk mulkin da kai a waje, in ka dawo sai ka sunkuya mata. Ai ba haka bane? To don haka Allah ya ba su irin wannan martaba, kowa suke aure sai sun tsole masa ido. Ya ƙwarai da gaske, ta yi maka fushi da dare ka bata haƙuri. In ka fito da rana ka zare ido a talakawa, amma in ka je gida dole sai ka sassauta wallahi. Ya ƙwarai da gaske, a first lady ai an san yadda suke yi. Wata ma ita ce ke mulkin, sai ka ga gwamna yana yin abu ma wato yaro ba zai yi shi ba, daga gida ne.